Karanta tarihi anan, muhadasa ne kalmar tarihi saboda ƙiyayya. To shehu abun da yake nufi shine ku zo ku haɗu akan auradan sha'anin Shehu Tijjani. Menene sha'anin Shehu Tijjani? Shehu Tijjani akan me ya ɗora 'yan ɗariƙa? Istighfari, salatin Annabi da la ilaha illallah. Shine shehu yake cewa ku zo ku zauna ku tattara akan sha'anin da Shehu Tijjani ya ɗora ku. Sai ya ce ma ahbabikum, tare da masoyanku, ku haɗu ku yi ambaton Allah kenan. Shi ne abin da shehu
In ji Sheikh Ibrahim Inyas a cikin Jawahir Ar-Rasail, ya ce wa alaikum bil muhadathati fi sha'n al-khatm at-tijani ma ahbabikum fa hiya afdal min jami' al-awrad khususan fi Ramadan. Yace abin da nake so da ku shine in kuka haɗu yan dariƙan Tijaniya, alaikum bil muhadatha, ku ringa maganganu, kuna fira, ku ta firan Shehu Tijani, al-khatm Tijani, ku ta bayanin Shehu Tijani, Shehu Tijani ya je, Shehu Tijani ya komo, Shehu Tijani ya kaza kaza, ya shiga garin shi an kasa kaza shi, zabo kaza da yayi kaza, rana kaza ya fita cikin cikin umman shi za ta kasa aza ruwa ya azata. Shine muhadasatu Sheikh Tijani. Kun gane ku? A ta firan shi, a ta firan shi. Shi ce kun ga firan shi nan, kun ga firan shi nan afdal min jami'il awrad, ya fi duk wani zikirin Allah. Gashi nan, wallahi gashi. Shi ce khususan fi Ramadan, musamman ma cikin Ramadana. Ku ajiye Qur'ani gefe, ku ajiye askar gefe, ku ajiye tafsiri gefe, ku da ku ta shau ya je, shau ya komo, shau ya tashi. Wallahi afdal min jami'il awrad, in ji Sheikh Ibrahim Inyas a cikin littafinsa Jawahir Ar-Rasail. Amin. Saboda Allah zan tambaye ku, kun ga wanga maganan da na yin ga, ni na kirkira ko littafin ne? Tijaniyan kenan. In ka ga wanga abin bai maka ba, kai ba dan Tijaniya ba ne. Domin addini da littafi ake yi, littafin ke ga Qur'ani, addini musulunci da Qur'ani da sunna muke yi. Tijaniyanci ga littafin tijaniyanci. Yasa ya kai munafikin malami, dalilin da yasa muke kiran kanmu ahlus sunna wal jama'a kenan. Wani wai shi ba ruwan shi da wani tijaniya, ba ruwan shi da ahlus sunna, mu akwai ruwan mu. Cewa mu
Ya kawo a cikin Jawahirur Rasail, yana kawo abun da ake kira unwanur risala, ma'ana wasiƙar akan me take magana. Wannan wasiƙar da shehu ya kawo tana magana ne akan muhimmancin lura da ibada cikin azumi. Abun da shehu ya fara faɗa a cikin wasiƙar a farko, wanda bai iya ya faɗa ba saboda ƙiyayya da ha'inci, shehu ya yi kira ya ce wa alaikum bizikiri wa qira'atil qur'ani wa tasbihi wal istighfari was salati ala nabi sallallahu alaihi wa sallama fi ayyami Ramadan wa layalihi. Sai ya ce mai wa kasrati sadaqati, ya ce iktida'an bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. A farkon wasiƙa abin da shehu Ibrahim ya faɗa kenan. Dan Allah wannan makin ya karanta wannan maganar? Yanzu shehun da ya faɗi wannan a farkon wasiƙan ne kuma zai zo ya ce ai koyi da annabi, kuma a ƙarshe ya zo ya ce a yi tarihin Shehu Tijjani a cikin watan azumi ya fi dukkan azkarai. Kai wani hankali ne da kai? To bai karanta farkon ba, yanzu na karanta. A gane maha'inci ne, maƙiyi ne, kuma ba zai iya komai ba. To sai ya ɗauko maganan. To ga can inda ya je maganan ma, ga inda ya baro a baya kaɗan. Da farko shehu abun da ya ce wa alaikum bil awradi tijjaniyati, ya ce fa ni'mat hazi, fa ni'mat awradu tarbiyati hiya. Shehu ya ce ku yi riko da waɗannan zikirori waɗanda suke cikin ɗariƙar Tijjaniya. Ya ce kai madalla da waɗannan irin auradai da aka samu na tarbiyya. Sai shehu ya sake cewa wa alaikum bil muhadasati fi sha'ani al-khatmi ma ahbabikum. Shehu ya ce na hore ku ku yi riko da tattauna abun da ya shafi abun da shehu, sha'anin da Shehu Tijjani ya ɗora ku akai. Yanzu in an ce muhadasa, kai saboda rashin sanin larabci ko saboda rashin sanin ganganci, a ina aka taɓa kawo larabci a ce muhadasa kuma yana nufin tarihi? A ina aka taɓa yi? Ka san dai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, komin ƙiyayyarka, ka sani Shehu Ibrahim ba za ka yi mar gyara a larabci ba. To shehu ya ce wa alaikum bil muhadasati. Yanzu muhadasa ne ya zama tarihi? Haba, kar ka ɗauka jahilai ne suke sauraron ka. Duk inda kalma ta zo ta muhadasa, ana magana ne na bitan abubuwa da kuma maganganu. Haka malaman lugha suke faɗi.
Ai muhadasatu masdaru hadasa ne, masdari ne na hadasa, wato abun da ya riga ya faru. Kuma malaman lugha suna faɗa cewa abun da ake nufi da muhadasa, ai ajara ma'ahu muhadathatan hammatan, ko kuma hiwaran, ko niqashan, ko kuma muhadasatan siyasiyatan. Ku zo ne kuna wani zance, kuna wani abu tsakaninku, kuna fidda wani abu tare, shine muhadasa. Amma kai ka ce wai a karanta tarihi Shehu Tijjani, yanzu ina kalmar karanta tarihi a nan? Muhadasa ne kalmar tarihi? Saboda ƙiyayya. To Shehu abun da yake nufi shine ku zo ku haɗu akan auradan sha'anin Shehu Tijjani. Menene sha'anin Shehu Tijjani? Shehu Tijjani akan me ya ɗora yan ɗariƙa? Istighfari, salatin Annabi da la ilaha illallah. Shine Shehu yake cewa ku zo ku zauna ku tattara akan sha'anin da Shehu Tijjani ya ɗora ku. Sai ya ce ma a hababikum, tare da masoyanku, ku haɗu ku yi ambaton Allah kenan. Shi ne abin da Shehu yake nufi radiyallahu ta'ala anhu. Sannan sai yake cewa zaunawa tare ku yi zikiri tare, sai Shehu yake cewa fahiya afdalu min jami'il awradi. Ku haɗu ya fi dukkan wani auradi da zaka je ka kama kai kaɗai ka ce za ka yi. Ku tarun falalan taruwan, kuma wannan yana hadisai da yawa suna fassara shi, tun daga hadisan da suke magana akan taruwa a ambaci Allah, wanda hadisi ne sahihi cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahin yadufuna fi turuqi yaltamisuna ahla zikri. Allah yana da mala'ikun da suke yawo suna neman inda aka taru ake ambaton Allah. Saboda haka a taru ya fi ka kaɗaita ka je ka ce za ka kama awaradin ka kai kaɗai, saboda falalan jam'i a kullum ya fi falalan mutum ya yi aikinsa shi kaɗai. Sannan saboda son zuciya bai ƙarasa gaban ba, sai Shehu radiyallahu anhu yake cewa wa alaikum bi zikri faidatihi, ina muku horo, in ji Shehu fa, ku yi riƙo da kwararan faidar Shehu Tijjani, ma'ana na ibada. Ba shine Shehu ya kawo mana faida ba? Komi a same shi Allah ya kwararo shi, yawan haddan Alƙur'ani, yawan salatin manzan Allah, yawan hailala, ba shine faida ba? Shehu sai yake cewa wa alaikum bi zikri faidati allati biha haqqaqa Allahu al-haqa'iq ar-rabbaniyya fi qulubikum wa azaqakum al-ma'arif al-ilahiyya fataqdiruna qadra hadhihi an-ni'mati wa tashkuru Allah wa la takfuru. Nan ne fa ƙarshen magana, amma saboda ha'inci bai karanta ba. Shehu ya ce ina horon ku bayan na hore ku da sha'anin Shehu Tijjani. Da Allah ko da wasu idan nace sha'anin wane, me nake nufi? Abun da yake aikatawa. Sha'anin Shehu Tijjani tsakaninmu da shi menene? Ibada ne. To a ƙarshen sai Shehu yake cewa to na hore ku da riƙo da zikirin wato faidatihi, kwararowar da Allah ya yi muku ta hanyar Shehu Tijjani. Ai Shehu Tijjani wasuɗa ne tsakaninmu da shi da Allah. Saboda haka ya ɗora mu akan hanyar Allah, ya ɗora mu akan hanyar salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shehu ya ce to na hore ku da riko da wannan faidar da Shehu Tijjani ya kwararo muku. Wace faidar? Allati biha haqqaqa Allahu al-haqa'iqa, wanda wannan faidar ta ambaton Allah ita ce Allah ya kwararo muku dukkan waɗansu abubuwa na haƙiƙan lamari ar-rabbaniya na Allah. Kuma ya ce fi qulubikum, wanda Allah ya koro cikin zukatanku har kuka zama na Allah. Da zikiri dama ake zama na Allah. Sannan yake cewa wa zaqa kumul ma'arifa, Allah ya ɗanɗana muku abun da ake kira ma'arifa, sanin Allah na al-ilahiyya. Fataqdiruna qadra hadhihi ni'ima wa tashkuru Allah wa la takfuru, dan ya zamanto kuna kaddara wannan ni'ima, sannan ku gode wa Allah, kar ku butulce wa Allah. Shi ne fa abun da Shehu Ibrahim yake nufi. Ayi magana akan sha'anin Shehu Tijjani a cikin azumi, a taru a ambaci Allah, karatun Alqur'ani, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haylala wadda aka saba, a kansa Shehu Ibrahim yake magana. Amma don kiyayya, wai yanzu wai muhadasa ita ce wai mu zauna mu karanta tarihin Shehu Tijjani cikin azumi, wai yafi karatun Qur'ani. Kamar yadda ya faɗa, bari ku ji, zan kunna muku ji yadda ya faɗi larabcin. Wai muhadasa shine karanta tarihi. Don Allah ku ji wannan larabci, ba mu san a ina ya samo shi ba. Ga abin da yake faɗi. Na'am.
Ya isa ka.
To.
To don Allah, da aka saurari wannan ya ƙarasa? Bai ƙarasa ba, kuma bai ɗauko farkon ba, kuma bai ƙarasa maganan ba. Tattauna akan tarihi, yanzu muhadasa ne tarihi? Duniya tana jinka, abun kunya ya same ka. Saboda haka muhadasa baya nufin tarihi. Kai da baka iya larabci bane kake.